Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 10 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 4 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara wa'adin ɗaukar aikin jami'an hukumar shige da fice, hukumar kashe gobara, hukumar tsaron fararen hula da hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali a ƙasar tsawon mako guda. Sakataren gamayyar hukumomin, Manjo Janar Abdulmalik Jibril mai ritaya, ne bayyana haka, wanda ya ce an tsawaita lokacin zuwa ranar 11 ga watan Agusta maimakon yau 4 ga watan Agusta, kuma an yi hakan ne domin baiwa 'yan ƙasar damar neman aikin. Shugaban makarantar Makka Science Academy a Kano, Malam Isa Ibrahim, ya yi kira ga iyaye da su dinga sa ido akan karatun 'ya'yansu tare da bibiyar abin da ake koya musu a makaranta lokaci bayan lokaci. Shugaban ya yi kiran ne yayin ganawa da Matashiya TV jim kaɗan bayan bikin saukar karatun Alƙur'ani na yara 14 da aka yi a makarantar da ke unguwar Ɗan Maliki a Kano jiya Lahadi. PDP a Najeriya ta shigar da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ƙara a gaban kotu kan ƙin amincewa da shiga zaɓen cike gurbi da za a yi a jihohi 12 a Najeriya. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Arab Rufus ya fitar, wanda ya zargi hukumar da yin amfani da ƙarfin ikonta wajen hana 'yan takararsu shiga zaɓen duk da cewar sun yi zaɓen fidda gwani wanda aka tsara. Ambaliyar ruwa dai ta lalata gonaki da dama da kuma shafar wasu ƙauyuka a Kafin Koro da ke ƙaramar hukumar Paikoro a jihar Neja. Ambaliyar ta faru bayan wani ruwan sama da aka yi a jiya Lahadi wanda ya shafi wasu ƙauyuka guda 18 a ƙaramar hukumar Lafai a jihar. Jami'an tsaron Operation Haɗin Kai sun hallaka 'yan ta'adda da dama tare da ƙwato makamai a jihar Borno. 'Yan Boko Haram uku aka kashe sannan suka wato aka kashe a Borno Yesu kusa da ƙaramar hukumar Mugemeri a jihar tare da ƙwato makamansu. Wasu da ake zargi masu garkuwa ne sun sace mutane da dama a jihar Zamfara bayan hallaka mutane biyar da jikkata wasu. An kai hare-haren a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a tsakanin ranakun Asabar da Lahadi. Sai dai zuwa yanzu jami'an tsaro ba su ce komai a kai ba. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.